Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Rabi'atu Nasi da Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Salma na ba mu labarin lokacin da wayarta ta yi ƙara. Ta ce na duba sai na ga Hajiya ta ce, gabana ya kuma yankewa ya faɗi saboda na san wani tashin hankalin ne. Ta ce na ɗaga a hankali na gaishe ta, bata amsa ba, kawai ta soma magana kai tsaye tana faɗin abin da ya sa ta kira ni. "Salma, idan Allah ya kai mu gobe ne za ku koma kotu ko?" A kasalance na ce mata, "Eh, haka ne Hajiya." Ta ce, "To tun kafin batun nan ya je ko ina na nuna miki bana son aurenki da Suleiman, amma yanzu kin nuna wa duniya ba mai isa da ke ba, kin nuna min Suleiman ya fi mu muhimmanci, ya fi mu matsayi a wajenki, tunda kin tsaya a gaban ɗimbin jama'a kin ci wa ɗan uwana mutunci. Don haka abin nake so da ke, ba ma ke da na haifa ba, ni kaina Baba Sanusi yana da iko a kaina. Don haka duk abin da kika yi masa ni kika yi wa. Don haka lalle gobe idan kuka je kotu ki janye batun, ki kuma faɗa wa alkali kina son mijin da aka baki. Wannan shine zai tsirar da ke daga mummunan fushin da zan yi da ke. Idan kika saba wannan umarnin nawa, ba zan kuma miki nasiha akan komai ba, zan bar ki ke da duniya. Don haka tun da kin zaɓi Suleiman a matsayin gwaninki, to ki je shi ya zama miki uwa da uba." To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kafin na yi mata magana har ta kashe wayar. Yau ce ranar farko da na shiga damuwa sosai game da maganar Hajiya a cikin lamarin. Zuciyata ta yi min kunci, hankalina tashi sosai, jikina ya yi sanyi, na rasa abin da yake min daɗi. Hawaye ya ci gaba da zuba daga cikin idanuna yana bin kumatuna. Ganin haka hankalin Suleiman ya kuma ɗagawa saboda shi ma ya ji duk abin da Hajiya ta ce. Ya ɗauko hankici yana share min hawaye ya ce min, "Ki daina kuka Salma, idan komai ya wuce na tabbata Hajiya za ta sassauta ra'ayinta a zauna lafiya." Na ce, "Ni na sani Hajiya baƙi na take yi ba, kawai Baba Sanusi ne yake zuga ta, don haka babu yadda za a yi na ja da lamarin Hajiya tun da ita ta haife ni. Dole na haƙura da kai Suleiman, ba zan iya jura fushin Hajiya ba. Kafin na faɗa tarkon soyayya da kai babu wata 'yar gaban goshinta sama da ni. Kana ji yanzu tana faɗa min ta ma fidda ni daga cikin 'ya'yanta, gashi zaman gidanmu ya gagare ni. Kana ji kuma a gabanka irin hukuncin da ta yanke mu." Ya kamo ni yana faɗin, "Karki da Musalma, tunda kina tare da Bashir zai zama miki uwa da uba. Kuma ko da mace tana tare da iyayenta, ai miji shi ma yana zamar mata uwa da uba. Don haka ki kwantar da hankalinki. Daga lokacin da Hajiya ta fahimci gaskiya, insha Allahu za ta fi kowa farin ciki da aurenmu." Ni dai kwata-kwata hankalina baya tare da ni. Ban amince masa ba a yau, shi kanshi ya fahimci haka, saboda har kalaman bakinsa suka ƙare ya saka min ido. Daga bisani na miƙe na shige cikin ɗakin Antin Maryam na bashi a nan zaune. To har gari ya waye Suleiman bai kuma samun fuska a wajena ba, ya rasa yadda zai yi. Ina zaune ina share kwalla ya yi Bashir yake cewa da ni, "Eh, dole ki shiga damuwa saboda maganar mahaifiya ba wasa ba ce. Ban san mahaifiyata ba, amma kullum sai na yi kukan rashinta. Abin da ya sa kika ga na dage a kan ki auren soyayya saboda soyayya gaskiya ce, kowa ya san haka. Kuma su Hajiya ba auren mutunci suka yi miki ba. Mijin da suka baki ba shi da mutunci, kawai dai mai kuɗi ne. Na yi imanin babu wani mutuncin ki da zai gani. Wannan shine kaɗai abin da yasa na tsaya kai da fata ki bijirewa mahaifiyarki, amma banda haka ba zan baki goyon baya ba, saboda mahaifiya tana gaba da komai a rayuwa. Don haka insha Allahu wata rana zai zama tarihi." Waɗannan kalaman da yaya Bashir ya faɗa min sun ɗan sanyaya min zuciya, amma duk da haka zuciyata ba ta yi sanyi ba har muka je kotu. Hankalina bai kuma tashi ba.
Sai da muka je kotu na ga Hajiya tana wurga min wani irin mummunan kallo. Na gaida ita ta ƙi amsawa, sai na koma gefe guda na takure ina kallon yadda ake fafatawa a shari'a. Na shiga tunanin yadda rayuwata za ta kaya. Lallai ina son Suleiman irin son da ban taɓa yi wa wani ɗan adam ba, amma a yau zuciyata ta karaya. Bayan wani ɗan lokaci aka kirawo ni, na fita wajen tsayawa na tsaya nan. Lauyan da Rufa'i ya kawo ya so min tambayoyi, ina ba shi ansa. Ji yadda yake min tambaya yar kure, hakan ya sa lauyan su Bashir ya nemi da a yi wa lauyan su Rufa'i magana akan ya daina min tambayoyi masu tsauri kamar haka. Alkali ya amshi korafi ya kuma tsawatar masa ya amsa, ya ci gaba da min tambayoyi. Shi kuma mai shari'a yana ta rubuce-rubucen shi. Da ƙarshe aka sallame ni, aka kira Yaya Bashir, shi ma aka riƙa yi masa tambayoyi yana ba da amsa daidai abin da ya sani. Da ƙarshe aka sallame shi ya koma ya zauna. Aka kirawo Baba Sanusi, ya tashi yana tashan ƙamshi yana cin magani. Lauyan su Bashir ya ce, "Alhaji, muna son kai wa kotu bayanin dangantaka ka da Salma." Ya ce, "Ɗiyar ƙanwata ce, da ni da uwata uwa ɗaya muke uba ɗaya." Lauya ya kuma cewa da shi, "Me yasa ka ɗaura mata aure ba tare da son ranta ba, alhalin ba kai ne ya dace ka ɗaura mata auren ba?" Baba Sanusi ya ce, "Dalili na ina da iko da su, daga ita har mahaifiyarta, kuma tun mahaifinsu yana da rai ina da ikon aiwatar da duk wani abu da na so da iyalansa. Don haka wannan yaron da na aura mata yana da mutunci, kuma ɗan gidan masu mutunci ne, kuma ɗan manyan mutane ne. Bayan haka shi wanda tana ce tana so babu abin da yake mata sai hure mata kunne. Tun da ya zo gidansu ya raba ta da kowa har yayanta, ba ta jin magana kowa sai tashi." Lawaya ya nemi kotu da ta baiwa yarinya yancinta, a kuma share mata hawaye ta hanyar warware auren da aka ɗaura mata ba bisa son ranta ba, a kuma ba ta dama auren wanda take so. Kotu ta kuma ɗaga shari'a zuwa 1 ga watan da za a shiga, a ranar za a yanke hukunci gaba ɗaya. To ban wuce gidan Anti Maryam ba, na yi kundin bala na nufi gidanmu. Na ga ko Hajiya za ta saurare ni. Na amshi motar Suleiman, shi kuma suka tafi ofis tare da Yayi Bashir. Na samu motoci kusan guda huɗu a harabar gidan. Sai na samu waje na ajiye motar, jikina a sanyaye na hango Asama'u a harabar gidan. Na ce mata, "Waɗannan motocin fa?" Ta yi min wani wulaƙantaccen kallo, ta ce min, "Kuma me kika zo nema a gidan nan bayan kin gama wulaƙanta mana iyaye?" Kafin ta ƙarasa magana na ɗauke ta da mari, ina faɗin, "Har kin isa ki min rashin kunya?" Sai ta fashe da ihu ta nufi cikin gida, ni kuma na shige ɓangaren abbanmu, inda a nan na jiyo hayaniya tana tashi. Muryar Baba Sanusi na ji yana faɗin, "Don Allah Rufa'i, kai haƙuri, yarinya ce mai taurin kai, amma insha Allahu mu ne muke da nasara a kotu. Kaga idan aka ba mu nasara ai dole ta haƙura." Rufa'i cikin bala'i ya ce masa, "Yi mun shiru, tsohon banza kawai. Ka zo ka ɓata man lokaci a banza alhalin ina da aikin yi. Kun cinye min kuɗi, ashe ba ku isa da yarku ba? To ba zan yadda ba, dole ne ku biya ni kuɗi na." Hajiya ta ƙara da cewa, "Ka yi haƙuri, za mu san yadda za mu yi komai ya dawo daidai." Ya ce, "Babu wani daidai, yan nan taku ba ta da kunya, ga girman kan tsiya, ta kuma raina mutane. Don haka sakinta zan yi, babu wani maganar sai an je kotu. Don haka zuwa sati ɗaya ku tattaro min duk abin da kuka san kunci, idan ba haka ba wallahi sai na ɗaure ku. Ni ba ku isa ku mai da ni shashasha ba." Daga jin yadda yake bala'i ka san baya cikin hayyacinsa, yana cikin maye. Hakan yasa na wuce cikin gida da sauri saboda kada ya zo ya same ni ya make ni. To, na daɗe sosai a falon Hajiya a zaune ina jiran shigowarta, sai bayan mintuna 30 ta shigo, ranta a matuƙar ɓace, da ɗauke kai kamar bata ganni ba. Za ta shige cikin ɗaki, na yi ƙarfin halin tarar gabanta na ce mata, "Don Allah Hajiya ki saurare ni." Sai ko ta daddage ta hankaɗe ni, na faɗi a kan tayil ɗin ɗakin, goshina ya fashe, jini ya wanke min fuska. Ta ce min, "Ki tashi ki fice min daga cikin gidana, tunda ba gidanki bane, ba na Bashir ba. Ba kuma na son na koma ganin ki a rayuwata."
Ban samu ikon yin magana ba saboda jinin da ke zuba daga jikina. Na yunkura da ƙyar na miƙe na fice daga cikin gidan. To, shari'a ta zo ƙarshe saboda Rufa'i ya warware aure na da aka ɗaura masa. Bisa dole suka fito masa da dukiyar da suka ci saboda ya fi su hauka. Duk yadda Baba Sanusi yake da bala'i yana magana shi tsohon ɗan daba ne, amma yau na ga wanda ya dama shi ya shinye. Don haka komai ya zo da sauƙi, kotu ta kawo ƙarshen shari'a. Al'amarin ya lafa. Yanzu rigimar da ta dawo shine na lalle sai Bashir ya sakar masa ya, kuma idan ta haifi ɗan da ke cikin tabba za ta shayar da shi ba, sai dai ya nemi wanda zai shayar masa da ɗa. Masifa fa ta ishi ya Bashir saboda baya samun hutu, har ofis yake zuwa ya ci masa mutunci akan lalle sai ya saka masa ya. Tun yana haƙuri har haƙurinsa ya zo ƙarshe. Ya dawo gida ya same mu tare da ita a kicin. Nan ya hau kanta da faɗa, ta wajen da yake shiga ba ta nan yake fita ba, akan shi fa ya gaji da fitinar Baba Sanusi, tunda ya fi son ya ganta a gidansa ta tashi ta je, shi baya son ya kai shi bango har ya masa wulaƙanci da bai kamata a ce an yi masa ba. Maryam ta rushe da kuka, sai ta tashi da ƙyar ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafinta. Na tashi da sauri na sha gabanta na ce mata, ha ba Maryam, ina za ki kuma? Ke don mijinki ya zo cikin fushi ya ce ki tafi sai ki tafi? Tana zubar da hawaye ta ce mun rabu da ni Salma, ya kike son na yi da raina, da masifar ɗawainiya da cikinsa zan ji ko kuma da ta Baba Sanusi? Dan kawai ya ga ina son shi shi yasa yake min haka, to ni ma zan koma gidan ubana. Idan so cuta ne, haƙuri magani ne, don haka zan haƙura da shi ko na samu na huta. Na riƙe mata hannu ta fisge ta nufi hanyar fita. Na bi ta ina ba ta baki, amma ba ta saurare ni ba, ta shiga mota ta yi gaba abinta, tana ci gaba da shara hawayenta. To, kamar yadda gidan macen ya zama shiru, hakan nan ma ya zama shiru a yanzu, saboda yanzu gidan ya koma daga ni sai Bashir, sai kuma mai mana aikace-aikace, sai mai gadi da kuma masu yin wanki da guga. Anti Maryam tana gidansu kuma yaya Bashir ya ƙi zuwa, haka ni ma ya hana ni zuwa, don haka gidan ya kuma yi min zafi. Hakan ya sa na damu yaya Bashir akan ya sa lokacin aure na da Suleiman ko na samu na huta, tunda a yanzu ba ni da kowa sai Suleiman da yaya Bashir. Hakan yasa ya ce min nan da watanni 2. Ba mu daɗe da magana ba, hajiyarmu ta zo da magana a zo a yi rabon gado, kowa ya ɗauki nashi, saboda ba ta son duk wani abu da zai kuma haɗa ta da ni da Bashir. Kafin a yi bikinmu da Suleiman aka yi rabon gadon. Nawa rabon na kuɗi da sauran abubuwa suka kasance a hannun yaya Bashir. Don haka gidan da na samu na Magon ya ce sai mu zauna a ciki tare da Suleiman. Ita kuma Hajiya ta haɗa nata da na Aisha da na Asama'u ta baiwa yaya Sanusi wai ya riƙa juya musu suna samun riba. Duk wasu kadarori ya sa a kasuwa ya sayar, wai zai riƙa harka zuwa Dubai yana shigo da kaya yana kawowa nan ya sayar suna samun riba. Sai ka ce ya yi wa Hajiya baki, babu abin da ta iya cewa da shi, saboda ta ba shi duk amana, ba ta da wani gwani sama da shi. Anti Maryam ta kwashe kusan wata ɗaya a gida ba tare da yaya Bashir ya je biko ba, sai dai mu haɗu da ita a makaranta. Ta rame ta yi baki, kana ganin ta kasan tana cikin damuwa. Ganin halin take ciki hakan ya sa nima na tayarwa da yaya Bashir bore akan idan har bai dawo da Anti Maryam ba, to nima zan yi tafiyata. Yayi shiru bai ce mun komai ba. Har ya kammala shan shayinsa zai fita na ce masa, kafi yadda ni ma na tafi ɗin kenan? Ya taɓe baki tare da faɗin, idan kina ganin hakan shi ya fi miki sai ki. Ke kanki kin san Baba Sanusi da Hajiya ba sa min adalci. Na gaji da fitinarsu. Kin san na aure ta ne saboda biyayya ga abbanmu ko? Cikin sauri ni ma na ce masa, kenan dan babu ransa sai ka wulaƙanta ta, shin a cikin abin da aka yi maka ina laifinta? Ko ita ma tana jin daɗin abin da suke yi maka. Idan banda iyaye iyaye ne a cikinsu akwai wanda ya isa maka koda kallon banza ne Maryam ta ƙyale shi? Gaskiya yaya ita ma ba kai mata adalci ba. Yi shiru na wasu 'yan daƙiƙu yana tunani.
Ko me ya tuna sai ya ce min shikenan, bara na dawo daga ofis sai mu yi maganar, mu ga yadda za a shawo kan lamarin. To a makaranta nake faɗa mata yadda muka yi da shi, ta ja tsaki ta ce min wallahi Salma babu abin da ya fi so raɗaɗi a cikin zuciya, banda haka da tuni na haƙura da zama da Bashir. Na yi banza da ita kamar ban ji abin da ta ce ba. To da yamma Bashir da Suleiman suka dawo gida a gajiye, ni ma a gajiyen na dawo. Don haka taliya kawai na samu na dafa na yi kwanciya ta. Haushi ya kama Bashir, ya kama masifa yana faɗa. Suleiman ya ce masa menene ne masifa, idan ka ji haushi ka dawo da matarka mana. Ya yi raurau da idanu ya mayar da kanshi ya kwanta kawai akan kujera. Ya san tabbas da Maryam tana nan babu yadda za a yi ta bashi ba abinci. Muka yi dariya muka ce ashe dai tana da rana. To na yi mamakin jan ajin da Maryam ta yi wa Bashir kafin ya amince ta dawo. A hakan ma bata bari Baba Sanusi ya sani ba, kawai waye gari ya gabata nan. Saboda umman su ce ta ce mata ta koma ɗakin mijinta kawai, da ya tambayi umman su sai ta ce masa ta koma gidan mijinta. Ruwa yake sha, ai sai ya cire ruwan ya watsa mata, ya shiga ɗura a shari'a. Ki tashi ki tafi ki dawo da ita, tunda kina ɗaure mata gindi, idan ba haka ba ke ma ki bi bayanta. Da miƙe ta bashi a nan wajen yana bala'i. Ta ce ni dai ban taɓa ganin mutumin da baya ganin mutuncin ɗiyarsa ta zauna a gidan mijinta ba sai kai, an dai ji kunya. Akan abin duniya hankalinka ya riƙa ɓacewa. Bai jira jin wata magana ba ya miƙe ya fisgi mota sai gidan Maryam. Ya sa'a kuwa ya samu Bashir yana gidan, bai masa magana ba, kai tsaye wajen Maryam ya nufa, ya ce mata maza tashi mu tafi. A hankali ta ce masa mama ce ta ce na dawo gidan mijina. Tana gama faɗa masa haka ta tashi ta shige cikin ɗakinta ta rufe ƙofar. Nan ya shiga ɗura mata ashar yana dukan ƙofar har ya kammala hargowar shi ya juya ya fice daga gidan. To ana gobe ɗaurin auren mu sai aka aiko wa da Suleiman rasuwar matarsa daga can mahaifarsa. Ta rasu a lokacin da take ƙoƙarin haihuwa. Hankalin shi mugun tashi ya nufi can cikin tsananin ruɗani. Daga baya muka bi shi ne da yaya Bashir. Maryam kuwa bata iya zuwa ko ina ba saboda wannan watan ne na haihuwarta. Suleiman ya yi wujiga-wujiga, idanunsa sun yi jajir da su. Na tausaya masa sosai saboda na san yana son matarsa Hauwa. Ba mu kwana a can ba, cikin daren muka dawo. Washe gari aka aiko da waliyan shi aka ɗaura masa aure ba tare da yin wani shagali ba, suka koma ƙauyensu, don ni kaina ban yi wani biki ba saboda rashin saka hannun hajiyata a ciki. Duk da yaya Bashir yana matuƙar ƙoƙarinsa domin ganin ya yi duk abin da ya kamata. Ita ma Maryam ɗin ta biyo sawuna saboda sun ce sun sallama ta, babu su babu ita. Mamanta ta ce mata ta kwantar da hankalinta kawai ta yi zaman aurenta, kada ta saka komai a cikin ranta.
Shehu dan ƙwarai kayan.